Ko ba tambaya ba ne? Na? A bani ni zan sani wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Wannan ya ce mene hukuncin wanda ya yi sahur da kayan maye? Wal iyazu billahi. A fiqihance azumin sa yayi. A fiqihance azumin sa yayi. Amma a zauƙance, ban san ko ya zan faɗa ba, a zauƙance shi abin tausayi ne. Wato a babi na ladabi shine khutba, ita ce khutbar da muka yi ƙoƙarin yin jawabi a jiya, khutbar da muka yi jiya akan wannan ne, jiya ne ko shekaran jiya, Juma'a, kada a ce azumi ne ya fara jiya. To kaga wato so da yawa mukan shagala da matsaloli na hukunce-hukunce na fiqhu, mu manta da ladubba masu zurfi da ke tattare da ibada, sai mu shagala da zahirin abubuwan da ke kewaye da ibada din. Zahirin abubuwan da ke kewaye da ibada, kame baki daga lokacin fitowa alfijir zuwa fadawar rana, ko da ƙarshen abin da ya sha giya ne baya cikin wannan hukuncin, in ya kama baki ya yi azumi. To amma mai azumin da faɗin ma magana mara kyau, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Mai azumin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yashlub wala yaskhab wa in sabahu ahadun aw qatalahu falyakul inni imru'un sa'im. Kaga azumi makamin shi maɗaukaki ne, ba magana ake yi ta wai shan giya a azumi, a'a magana ake yi ta bar lokaci ya wuce baka cikin zikirin Allah, baka cikin ihtisabi lada daga Allah, baka cikin kyautata tawajjuhi daga Allah. Domin shi azumi gaba ɗaya yana nufin kamewa ne. Inni nazartu lirrahmani sawman walan ukallima al-yawma insiya.
ولن أكلم.
Inni nazartu lirrahmani sawman, kame baki, imsak, bari bari. Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Za ku bari bari, ittaqa, ka sa wiqaya tsakaninka da abu, watan ka bari kenan, ka nisanta, ka guda. Saboda duk abin da Allah baya so ake so ka bari, sai ka zama kayi azumi. Duk abin da Allah baya so ka bar shi. To amma saboda mun zama shakliyun jiddan, shakliyun jiddan, sai ya zama kamar yadda na faɗa a cikin hutba, kuma ina jin na ɗan faɗa jiya a muƙaddiman hutba a tafsiri, sai ka ga mutum bai damu a da me yake sahur ko da me yake shan ruwa ba. Watan kuɗin daga ina ya samo su, kuɗin halal ne da ka ci abincin nan da shi ko na haram ne ba. Kamar da yadda muke lokacin Xmas, ai ta jayayya, ya halatta a ci abincin Kirista ko bai halatta ba. Alhali mutumin da mat'amuhu haramun, malbasuhu haramun, guziya bil harami, amma wai shine yanzu ya zo yana maganan wai abincin wani wanda ba ma neman shi ba ne, ba kasabin sa ba ne, wai ya halatta a ci a ci ba. Amma a office zai ci hanci da baki da kunni, kila ma da wuya in ya sami dama, har da wuyan zai cinye.
ولا لا.
Amma kuma sai a zo ana maganan wai ya halatta a ci abinci. Da an Allah shi shakliya, mun san shakliya ko? Mun san me shakliya? Wato mutane wanda ba su wuce zahirin abin da suke gani. Ai ya kamata mu girmi wannan matsayin, mu koma kutsawa zuwa ga ma'anona. Allah ya taimake mu. Wato wannan kamar maganar da na yi ne kan girman gida. Wato ina ce babban gida ko ba gidan masu kuɗi nake nufi ba. Manyan gidaje yana nufin gidan manyan mutane, kamar a ce malamai, sarakuna, shi ne abin da ake nufi babban gida. Galiban ba dole har abada ba. Allah yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy.
Allah kuma yana Allah yana caccanza abubuwa a ikonsa, amma galiban wannan yana tasiri a cikin tasawurin da tunaninsa, da kwakwalwansa, da tarbiyyansa, da abubuwa da yawa na attitude ɗinsa. Saboda haka auren yar babban gida, irin wannan babban gidan, ba gidan masu kuɗi nake nufi ba, irin wannan babban gidan abu mai kyau ne mana. Wannan ya ce menene halacci ko haramcin yin crypto? To, kai tsaye ba za a yi cewa halal ko haram ba. Abin da yake halal a ciki halal ne, abin da yake haram a ciki haram ne. Idan ya shafi a kimar, menene kimar? Caca. Idan ya shafi caca ko ya shafi garar mai girma, da yake kasan shi garar shari'a tana hana shi ne idan ya zama ya yi girma, in ɗan ƙarami ne shari'a ba ta itibari da shi. To ya zama akwai garar mai girma a ciki. Menene garar? Na? A'a. To, wato shiga duhu, abu ba a bayyana ba sosai. A ba su son faɗa min ne ina tambaya, ni kuma ina so a faɗa min. A to in ya zama akwai irin haka, to shari'a ba za ta yi amince masa ba. So ba za a iya hukunci kai tsaye a ce ya halatta gaba ɗaya ko bai halatta ba, amma a zahirin shi ba wani haramci, halattacce ne, sai dai akwai ahwal da za su iya zama haram a ciki. To kuma ya danganta menene wannan ahwal ɗin, ba za a iya fatawa gaba ɗaya akan komai da komai ba, sai dai kowace matsala a ciki akan kanta ita kanta. Wannan ya ce menene hukuncin mutumin da kiristoci suna biki kuma suna ba da kyauta yana zuwa karɓa? To inda biki ne ba bikin addini ba, ai kaulan wahidan bai haramta ba. Bai haramta ba. Bikinsu ne kawai, in dai ba wajen ana wani abu ne wanda yake na wato fasikanci ko fajirci ko makamancin wannan ba. A wato bikin addini bikin azzama wani Allah da wannan niyya shi nake nufi. A wannan ya tuna min wata tambaya da aka yi min, sai daga baya na gane munasaban tambayan, cewa wai wanda ba musulmi ba ya gayyaci musulmai shan ruwa. Sai daga baya na gane ashe wani ne ya je arewa ya sha ruwa da wasu, sai abin ya zama dalilin tambayan. To abin da zan ce akan wannan abin, shi wanda ya yi abu mai kyau, sada zumunci, ƙoƙarin jawo mutane kusa da sauran makamantan wannan. Su kuma wanda suka je suka shirya shan ruwa, suka ɗauko mawaƙa maza da mata ana rawa, ana cakuɗa lokacin shan ruwa, to su kuma su da Allah sun cutar da addininsu, sun ɓata sunan addininsu, ba su zama ambasadoji. Shi ya zama ambasada mai kyau na siyasar da yake kiyayewa, ƙila ma da addininsa, sada zumunci, zuwa a haɗu da jama'a, a girmama ababen girmamawa, malamai da sarakuna, duk wannan abu mai kyau ne, a kyautata wa mabukata, duk ba inda shari'a za ta yi tur da wannan. Amma kai da za ka karɓi baƙon, ka karɓe shi da rawa da kiɗa maza da mata lokacin shan ruwa, to tur da kalar ƙwaƙwalwanka, baka zama ɗan saƙo nagartacce na Annabi Muhammad. Ya kamata ka bari ya fahimci cewa azumi tana da wata ruhaniya, lokacin azumi yana da wani girma a wajen musulmi. Da sai ka ce bari mu gayyace ka, ka je ka ga yadda ake tarawih a masallaci kaza, ko ka je ka ga yadda ake shan ruwa a waje kaza, ko yadda ake wani abu wanda zai nuna girman musulunci. Amma a ce har lokacin azumi addininku ba ku ɗauke shi bakin komai ba, za ku zo ku buɗe baki da rawa da cakuɗa maza da mata. Kai, lalacewan fitrar ta isa matuƙa. Allah ya gyara mana. To amma kaga saboda ƙishiriya, shi mai tambaya ya je yana neman ya ɓata lokacin shi akan tambayan ya halatta wanda ba musulmi bai ba ya gayyaci musulmi shan ruwa. Me ye wannan? Ga inda matsala take ka batta. Allah ya taimake mu. Mai mota Ya zo U-turn, napep ya shigo masa, bai duba ba. Sai mai motan ya bige mai napep ɗin kenan ga alama, dan bai dai ƙarasa ba. Sai ce mutum uku suka rasu. Waye zai yi kafara? Idan yana tsaye ne mai napep ɗin ya zo ya bige shi, wannan wata abu daban ne. Amma idan shi ne ya bige su, to wannan a kafara na kan shi, shi mai motan kenan. Allahu alam. Sai dai kawai malamai suna ɗan magana, wasu sukan ce a ɗan gangara zuwa mazhaban Shafi'iyya a nan wajen, domin malaman Shafi'iyya wajen kafara ɗin suna ganin za a iya ciyarwa maimakon azumi gaba ɗaya. In kai azumi guda ɗaya, sauran sai ka ciyar. Amma dai ka san jamhurin malamai ba su tafi akan akwai ciyarwa ba. Ayar nassin Qur'ani ma bai faɗi haka ba. Amma akwai magana mai tsawo akai. Wannan ya ce yana neman aiki kowane iri ne, a taimaka min malam. Eh to, a taimaka maka da addu'a kenan, tunda ni ba employer bane, ai ni ba ɗaukan aiki nake yi ba. In kana nufin in taimaka maka da addu'a, to Allah Ubangiji ya baka aiki wanda ya dace da kai, wanda zai zama dalilin rufin asirinka. Wannan yana neman mushaf ne na Alkur'ani, yana son ya riƙa karatu da shi. Idan ya zo ya yi rubutun na gane rubutunsa ne, zan ba shi hadda na iyalinsa ma, zan ba shi ɗaya nashi ɗaya na iyali. A takardar ga tana a hannun Malam Idris, in ya zo in na tabbatar shi ɗin ne zan ba shi insha Allahu mushaf da na iyali da na ƙari ma na wasu ma tare da shi in yana so. Wani na tambaya akan hukuncin mai neman aure amma iyayen yarinyar na kokonto a kansa. Sai yi ƙoƙari a kawar masa da kokonto, tunda dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ne idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. To kaga in ba su yarda da shi ba, ai ba mamaki su yi kokonto, sai ai ƙoƙari a kawar masa da kokonton ta hanyar da ya dace. Masha Allah. To wannan ya nemi in kira sa a waya ne saboda wani abu, insha Allah zan kira. In Allah ya yarda. Yana so in kira shi ne. Eh to ai lokaci ya kare. Wannan ya ce da Allah za a iya sanya wa mutum jini ko mahaifiyarsa jinin wanda baya sallah, jinin wanda ba musulmi ba. Ai jinin akan kansa ma najasa ne in ya bar jikin mutum dama, ko na musulmi ne. Saboda haka ba jini ba, ko zuciya ne. Ko ba dai shine wajen imani ba misali a faɗi a baki, to ko zuciya ne in ya kama kana buƙata na wanda ba musulmi ba, ka sa mahaifiyanka dan ta rayu, ka sa mata tsoka kawai, ka sa mata zuciyanta na imanin ta yana can wani abu daban ne. Allah ya ƙara mata imani. Saboda haka ba wai jini ba, shi dama babin sa jini ai babin darura ne gaba ɗayan shi. Shi kuma ita kuma ad-daruratu tuqaddaru bi qadriha. Mun san ad-daruratu tuqaddaru bi qadriha ko? Ta san na taɓa magana akan darura. To shi kuma darura ana kaddara sa gwargwadon halin da aka sami kai ne. Don haka kamar yadda na ce ba jini ba, ko zuciya ce in ta kama za a ɗauko na Jacob ko Joseph a sa mata, don Allah a ɗauko a sa. Eh, Allah ya raya ta. Wannan ta ce tana da mai gida, duk lokacin da suka zo Abuja suna sauka a hotel. Idan za su fita suna haɗa azahar da la'asar, in sun dawo suna haɗa magriba da isha. Babu laifi suna jam'i in a lokacin da shari'a ta yadda ai jam'in ne, kuma kwanakin ba su wuce kwanakin jam'i din ba, ko lam yujmi'u mukfan. Wannan dai sananniyar magana ce, a cikin kwanakin nan ma mun yi magana irin wannan. Wato wannan tana tambaya menene hukuncin zubar da ciki ga matar da take cikin lalura, ko amma dai bata cikin lalura amma dai bata son ta haihu. A sai dai a daina alakan auren tunda ba a son haihuwa, amma a sami ciki a ce za a zubar da shi haramun ne, sai inda lalura. Lalura kuma shi ma kaga tuqaddaru bi qadriha, ana kaddara ta gwargwadonta. Rashin lafiya kamar yadda nace, ko na uwar ita kanta, ko na ɗan da yake da rai, Ko ana tsoron ma wanda za a haifan, saboda ilmance likita amintacce ya tabbatar da wata lalura mai ƙarfi. To haka dai gwargwadon lalura kafin ya zama mutum. Amma in ba haka ba, kawai wai saboda ana tsoron talauci ko ana tsoron ana ba a da lokacin tarbiyya, waye ce maki ma dole sai kin tashi kin je kin yi wani aiki daban? Ai tarbiyyan ƴaƴan ma aulawiya ne a kanki, tarbiyyan ƴaƴan ma mafificin abu ne. Allah ya taimake mu. Insha Allah gobe za mu tashi daga wannan tambayan, kila mu dan ƙara bayani akai in abin da za a ƙaran Allah ya kawo shi. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.